Yanda za ka rage wa wayanka yawan shan data cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine da zarar mun ɗora sabon video, YouTube za su baku alama, gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. A yau insha Allah zan nuna muku hanya mafi sauƙi, hanyoyi guda biyu ko uku wanda za su taimaka muku wajen rage wa wayanku yawan shan data. Sau da yawa mutane sukan yi tambaya, ya zan yi na rage wa waya na shan data? Ina sa data 1 gig sai in ga kwana 2, kwana 1 ya ƙare. Ina sa 10 gig, kwana 1, kwana 2, kwana 3, bai kai wata 1 duk sun ƙare. To yaya ya kamata na yi a yanzu? A yau insha Allah zan nuna muku hanyoyi mafi sauƙi wanda insha Allah za mu fara bayani akan wa'innan hanyoyi wanda za ku rage wayan ku shan data kafin mu kawo wasu hanyoyin daban. Akwai hanyoyi daban-daban wajen 11 wanda za ka rage wayanka, amma wannan za mu fara yi guda biyun nan ko ukun nan tukunna. Daga baya insha Allah za mu yi ƙoƙari mu haɗa videos na gaba ɗaya hanyoyin guda 11 wanda insha Allah duk wanda ya amfani da su zai yi mai aiki a kowane irin waya kake amfani da shi, ko Android ko iPhone ko wani kalan waya, ko Itel ko Samsung ko Huawei ko duka, duk za ku iya amfani da shi, za ku iya amfani da wannan hanyoyi. To wannan hanyoyin ba za ku yi downloading kowane application ba. Masu ce muku yi downloading application sai ku dinga trashing ko ku dinga cleaning wani abubuwa, duk shirme ne. Wannan application ma ƙara shanye muku data za su yi, ba ma rage muku ba. Wannan hanyoyin za ku shiga settings ɗin wayan ku ne, daga wayan ku za ku yi amfani. Za ka shiga settings ɗin wayan ka. Ni zan yi amfani da Samsung ne a wannan wayan, a wannan video ɗin zan yi amfani da Samsung, amma idan kana amfani da Itel ko Huawei ko wannan ko Infinix ko Tecno, kowane irin waya, duk zaka iya amfani da wannan hanyar. Amma iPhone dai bana tunanin zai muku aiki, amma zaka iya gwadawa a iPhone shi ma. iPhone in Allah da zamu kawo bidiyon su daban su ma wanda za su yi amfani da shi. To bayan ka shigo wannan ɗinka, wato ka shigo settings ɗin wayanka, zaka je ka duba inda settings ɗin wayanka yake, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai fito maka da first page hakan nan, sai ka duba inda aka sa wato data usage, wato connection kenan, shine na farko connection. Bayan ka shiga connection ɗin nan, sai ka shiga data usage. A wannan yawancin kowa ya san wannan hanyar, hanya ne mafi sauƙi, kowa ya san shi wanda zan yi bayani a yanzu. Amma a na gaba in Allah da zan yi bayanin wanda ba kowa ya san shi ba, ba kowa zai gane shi ba. Don haka ku tsaya ku kalla bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ku amfana da wancan da wannan shi ma. Bayan ka shiga sai ka duba inda aka sa data usage. Wataƙila data usage ɗinka ya danganta da wayan da kake amfani da shi, ƙila zuwa ƙarshe ko amma dai zaka tabbas zaka gan shi akan connection ɗin nan. Idan baka gani ba ma sai ka mun dropping comment ka ce baka gani ba a Facebook ko a Instagram ko a wannan YouTube, sai ka mun comment ka ce baka gani ba, insha Allah zan baka amsa. Bayan ka shiga data usage za ku ga inda aka sa wato data saver a nan sama. Kun ga idan in ka duba data saver ɗina off ne a yanzu, amma idan ka kunna kana danna kan shi sai ka mai da shi ya zama off, ya zama on. To wannan zai taimaka wajen rage wa wayanka yawan shan data, ko kana amfani da application ne ko baka amfani da shi, duk zai rage wa wayanka. Sannan hanya ta biyu wanda za su taimaka maka wajen rage wa wayanka shi ma duk a cikin settings ɗin ne. Bayan ka shigo settings ɗin nan, kana farkon page, sai ka yi scrolling ka je ƙasa, ka je ƙasa, ka je ƙasa. Akwai inda zaka ga an sa apps, kamar yadda kuke gani ga apps nan, sai ka danna shi. Wannan hanyar zai yi matuƙar amfani ga kowa da kowa. Idan kuka duba ina da apps da yawa da yawa da yawa. Kai ma na tabbatar kana da apps, da wanda ka sani da wanda baka san amfanin su ba, duk akwai su. To sai ka bi kowanne application ɗaya bayan ɗaya, saboda irin waɗannan apps sun fi jan data sosai, su ne suke wannan. Idan misali kun ga wannan one intro ɗin nan, video wannan application ne, abinda zan yi kawai sai na zo first inda aka sa mobile data, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi za ku ga ya fito muku da wani abu. Kun ga allow background usage, allow background data usage, sai ka yi allowing, wato ka yi off. Kun ga yanzu yana on ne, amma ni sai in mai da shi off. To idan ka bi kowane application, kun ga idan ka mai da su off off hakan nan, Ka mai da su off. To in Allah ya da duk waɗannan, me yasa na ce ka mai da su off? Su ne yawancin application zaka ga baka amfani da su, baka using ɗinsu, baka cika yi amfani da su sosai ba. To saboda haka a maimakon ka bar shi a kunne, idan ka bar wannan wajen a kunne, to ya dinga shan maka data. Ko da a ce baka shiga application ɗin ba, za su dinga kwashe maka wasu data, 2 MB, 3 MB, a haka sai ka sun tattaka maka har 1 gig waɗannan applications ɗin. To a maimakon ka bar su a on, idan ka so za ka yi amfani da su, sai za ka iya kunnawa daga baya in za ka yi amfani da app ɗin. Amma idan ba za ka yi amfani da duka, kashe su duka, ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kun gani, ga AliExpress nan, ga su ana menene, ga shi nan, sai ka dukka ka bi su, ga su nan, ka shiga mobile data ɗinka, duka kulle su. To wasu application ma baka zaka ga ba su amfani da data, ba su amfani da data sosai, ba su amfani da data, irin su na karatun Kur'ani ko na wani abu. To duk irin wannan application ɗin ya kamata ka yi off ɗin su ne, ka yi offing, wato ka yi offing background data usage ɗin. Idan ka yi offing ɗin shi, shikenan, zaka ga wayan kana ɗan samun data a waya, yana ɗan maka wata, yana maka kwanaki, yana ɗan daɗewa ba kamar da ba. Saboda haka wannan shine bidiyon mu na yawan rage shan data a waya. Don haka kuma ta ku yi mana liking ga wannan video, sannan ku tura wa 'yan uwa, ku yi sharing link ɗin mu da zu video ɗin mu da komai, ku yi sharing ga 'yan uwa saboda su ma su amfana. Yawancin jama'a suna yawan tambaya su ce, ya ake rage wa wayana? Wayana ya cika shan data, ya zan yi, ya zan yi, ya zan yi? Mutane su yawan tambayan da suke yi kenan. Da yasa muka ce za mu yi wannan video. Kar ku manta ku yi sharing ga 'yan uwa saboda su ma su amfana. Duk wani mai tambaya akan komai, insha Allahu idan ya yi tambaya zan amsa a wannan channel na AJY Media. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.